Gulma daga majiya mai ƙarfi, Adam A. Zango ya sanar da sabuwar matarsa wadda zai aura nan ba da daɗewa, inda ya wallafa haka a shafin sada zumunta wanda aka fi sani da Facebook tare da Instagram. To, ra'ayin da ya ta cece-kuce a zukatan mutane kenan, wanda mutane da yawa suka kafa majalisarsu a cikin comment section tare da zaunawa a kan ƙaton ɗin kujera suna baje kolinsu tare da faɗar daidai abin da Allah ya hore musu na daga bakinsu. To, kowa dai ya sani Adam A. Zango bai daɗe da sakin matarsa ba, duk da ana tunanin maganar ta fito ne ba tare da su karan kansu sun so su bayyana cewa sun rabu ba, amma kuma sai aka ce zancen duniya baya ɓuya, domin duk daren daɗewa dole kowa za ya sani. Haka maganar ta fito fili, aka ɗan samu sakin baki aka fito da ita. Inda daga bisani Adam A. Zango ya fito ya ce sakamakon dalilin da ya sa suka rabu na jininsu ne bai haɗu ba, kuma kun san aure baya taɓa tabbata idan har jini bai zo ɗaya ba. Wanda ita ma mahaifiyar amaryar ta fito ta ce ita bata ga laifinsa ba, domin idan har suka ci gaba da zama a haka dole za su cutu, idan ma ba su cutu ba to 'ya'yansu za su cutu. Sai dai an ce daman shi ɗan adam ko kaɗan ba a iya masa. Mutane suna cewa me yasa ba su je sun yi gwajin jini kafin su tabbatar da alaƙar zama ma'aurata a tsakaninsu ba. Wasu suna yi wa kira da haka na cewa wannan zancen banza ne kawai. Amma bara na yi muku irin ta bakin Bahaushe da ya ce ita fa duk yadda aka jiƙa to haka za a sha. Kuma sannan rayuwarsu, sannan masu baje kolinsu a shafukan sada zumunta musamman a cikin comment, ya kamata idan haka ta faru su ringa yi wa mutane fatan alkhairi tare da fatan kiyaye ƙaddarar gaba a gyara ta. Allah Ubangiji ya gyara mana ita wajen zama tabbatacciya shafaffiya mai kyau. To, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, idan har yau ka taɓa zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.